Ministan Kuɗi da Kasafi Tsare-tsare Zainab Ahmed ta soki shirin Babban Bankin Najeriya CBN na sauya wasu takardun kuɗi, tana mai cewa hakan zai iya karya darajar Naira. Ministan ta bayyana wa Majalisar Dattawa cewa CBN bai shawarci ma'aikatar ta kan sauya waɗannan takardun kuɗin ba, inda take bayyanawa a gabansu cewa, "Masu girma sanatoci, ku sani cewa CBN bai tuntuɓe mu a ma'aikatar kuɗi ba kafin ɗaukar wannan mataki na sauya wasu takardun Naira, don haka ba za mu iya aron bakinsu mu ci musu albasa ba. Amma a matsayina na babbar jami'a a harkar tsare-tsaren kuɗi a Najeriya, wannan tsarin da ake shirin aiwatarwa a yanzu na da matuƙar haɗari ga darajar Naira a kasuwar canjin kuɗaɗe ta bayan fage." Ministar ta yi wannan jawabi ne a lokacin da take kare kasafin ma'aikatarta a gaban kwamitin kuɗaɗe na Majalisar Dattawa a yau Juma'a. Bayanin nata na zuwa ne bayan da wani sanata, Michael Okopemi Bamidele, ya yi mata ƙorafi cewa kwana 2 kacal bayan CBN ya sanar da shirin sauya takardun Naira 100 zuwa 1,000, amma farashin canjin dala ya yi tashin gwauron zabo daga Naira 740 zuwa 788. Idan ba a manta ba, a ranar Laraba ne gwamnan babban bankin CBN Godwin Emefiele ya sanar da sauya takardun kuɗin daga Naira daga ranar 15 ga watan Disamba zuwa shekarar 2022. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari masu son mu da kishin mu, masu yin abu don ci gaban mu da ci gaban ƙasar mu, ba don son ransu ko wata buƙatar su ta musamman ba. Amin summa amin.